To fa a safiyar yau ne shahararriyar jaruma a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, ƙaramarsu kuma babbarsu wacce ita ma ta kasance tauraruwarta tana haskawa, ita ma za mu iya cewa ludayin jarumar yana kan dawo. A halin da muke ciki ta yi wata wallafa a shafinta na sada zumunta, al'amarin da ya matuƙar bawa mutane mamaki, yayin da wasu kuma suka yi ta tofa albarkacin bakinsu a kan abin da jarumar ta wallafa a shafin nata na sada zumunta, wanda ya matuƙar bawa mutane mamaki. Har ya saka da dama daga cikin al'umma suka riƙa tofa albarkacin bakinsu a kan abin da shahararriyar jarumar ta wallafa. To ba wani dai baƙon abu ba ne ba, kamar yadda kuka sani mutane sun kasance suna bawa dukkanin wani motsin jarumai ko kuma dukkanin wani abin da jarumai suka faɗa ko suka wallafa a shafinsu na sada zumunta muhimmanci fiye da tarin matsaltsalun da suke damunsu. Domin kuwa irin haka ne ya faru, domin abin da jarumar ta wallafa a shafinta na sada zumunta, da dama daga cikin mutane suna ganin abu ne wanda bai kai a tsaya a yi ta cece-kuce a kansa ba, amma wasu daga cikin mutane sun zafafa al'amarin yayin da suka ta tofa albarkacin bakinsu. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da jarumar ta wallafa wanda ya ja hankalin mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To shahararriyar jarumar dai ta kasance ba kasafai take yin magana ga dukkanin wasu al'amura da suke faruwa ba. Jarumar ta kasance ta fi ji da tarin matsalolin da suke gabanta, ko kuma mu ce ai da ta saka a gabanta ta fi ba su muhimmanci fiye da soki burutsu ko kuma shiga al'amuran da ba su shafe ta ba. Kuma ba kasafai jarumar ta fiya wani magana a shafinta na sada zumunta ba. Ta fi yin posting na sababbin hotunan da ta yi fiye da tofa albarkacin bakinta akan duk wani abu da ya faru a masana'antar ko kuma a wajen masana'antar ta Kannywood. Hakan ne ya sa jarumar da ta wallafa wannan al'amari ya matuƙar ja hankalin mutane, duba da cewar ba kasafai jarumar ta fiye yin magana akan komai ba kamar yacca muka ambata muku a baya. To amma da dama daga cikin mutane suna ganin abin da jarumar ta faɗa ta yi shi ne a cikin raha, ko kuma mu ce jarumar tana cikin nishaɗi da farin ciki a yayin da ta yi wannan wallafa a shafinta na sada zumunta. Domin kuwa masu bibiyar mu, ku kanku in kuka ji abin da shahararriyar jarumar ta wallafa a shafin nata na sada zumunta, za ku tabbatar da abin da muke faɗa muku. Domin kuwa abu ne mawuyaci abin da jarumar ta faɗa a ce zai yiwu ko kuma a ce hakan ne. Ko a shekarar da muka yi bankwana da ita, an samu tarin samarin da suka nuna sha'awarsu na son auren shahararriyar jarumar wato Maryam Yahaya, duba da cewar jarumar ta kasance 'yar ƙwalisa ce, 'yar wanka, kuma a halin da ake ciki yanzu a Kannywood tauraruwarta ta kasance tana haskawa. Hakan ne ya sa take da tarin miliyoyin masoya da kuma masu bibiyarta a shafukanta na sada zumunta. Amma ture waɗanda nuna sha'awar auren shahararriyar jarumar waɗanda suka kasance mutane gama gari ko kuma mu ce al'umma, akwai waɗanda suke son ta a cikin masana'antar tasu ta Kannywood, waɗanda suka nuna alamu da ma waɗanda ba su nuna alamun ba. Amma duk da haka a ce jarumar ta fito ta faɗi wannan maganar ko kuma mu ce abin da ta faɗa, al'amari ne dai wanda ya matuƙar ba wa mutane mamaki, waɗanda da dama daga cikin al'umma suka kasa gasgata abin da shahararriyar jarumar ta faɗa. Domin kuwa ku kanku masu bibiyar mu in kuka ji abin da jarumar ta faɗa za ku yi mana alƙalanci. To shahararriyar jarumar dai wato Maryam Yahaya ta wallafa a shafinta na sada zumunta kamar haka: "Rashin samun miji ne ya sa har yanzu ban yi aure ba." Yayin da ta ƙara da saka alamun dariya kamar yacca jarumar ta wallafa a shafinta na sada zumunta. To wannan abu dai ya matuƙar bawa mutane mamaki, domin kuwa abu ne wanda mutane ba za su taɓa yarda ba a ce kamar jaruma kamar Maryam Yahaya a ce ta rasa mijin aure. Amma da dama daga cikin mutane suna tambihi akan matan Kannywood, domin kuwa duk wacce ake intabiyu da ita za ka ji tana cewa ita a halin da take ciki yanzu mijin aure take nema.
Amma fa da dama daga cikin al'umma suna ƙaryata matan Kannywood ɗin na cewar da suke yi suna neman mijin aure. Domin kuwa wasu da dama daga cikin al'umma suna cewa in har ka ji matan Kannywood suna cewa wai mijin aure suke nema, to mai kuɗi suke nufi. Mai kuɗin ma ba wai mai rufin asiri ba, mai kuɗi sosai, domin kuwa ba sa aurar talaka. Domin kuwa idan har da gaske suke cewar suna neman mazajen aure, akwai tarin waɗanda suke nuna sha'awarsu na son auren su, amma sai su yi biris su yi kunnen doki. Hasali ma wasu daga ciki ko kula mazan ba sa yi in dai suka fuskanci ba ka da abin duniya. To amma meye ra'ayinku dangane da wannan maganar da shahararriyar jarumar ta yi, wato Maryam Yahaya? Kuna ganin kawai ta yi wannan wallafar a shafinta na sada zumunta domin ta ja hankalin mutane, ko kuma kawai ta yi don nishaɗin kanta ne? Domin Maryam Yahaya dai ta kasance budurwa ce matashiya mai matsakaicin shekaru. Kuma da dama daga cikin al'umma suna ganin idan ma har auren ne, akwai waɗanda suka kasance sun girme ta a masana'antar ta Kannywood. Amma wasu da dama suna ganin a'a, ba wai maganar girma ba ne ba zai sa shahararriyar jarumar ta yi wannan maganar, za ta iya yiwuwa ita da gaske take yi har a cikin ranta. Tana son ta samu mijin auren domin ta rufawa kanta asiri. To kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.